A matsayin ƙanenai ko ɗanai ko ma jika ne. Duk waɗannan abubuwa suna cikin abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya siffanta al'umma musulmi da su, don a samu ɗunkewa da haɗin kai ga al'umma, ya kasance sun zama jiki guda, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi yake nuhi da su, da kuma Allah subhanahu wa ta'ala aiko manzo Allah sallallahu alaihi a matsayin cewa al'umma kullum Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu. Wannan yana nuhin ishara cewa addinin musuluncin ba naka ba ne, ba nau ba ne, namu ne mu duka. Domin mahaliccin in zai kira mu, yana kiran mu da sunan mu gaba ɗaya, ya ayyuhal ladina amanu. Inda duka ga an kira mutum shi kadai, to za ka iske cewa ana so a lura da shi da wani abu ne wanda ya kamata ya dawo daga hanyar da a taɓata, ya dawo ya bi hanyar shari'a. Misali, ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Allah ce ya ayyuhal insan, ya kai wannan mutum, ma garraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka daga Allah madaukakin sarki mai karimci?
Amma ba daidai take ba.
Alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adalak.
Ba daidai take ba.
Wanda ya halicce ka, ya daidaita ka, kuma ya suranta halittarka yadda ya so. To don haka wannan yana nuna cewa an ja hankalin kowane mutum ya girma Allah subhanahu wa ta'ala, ya tawali'u, ya kuma san dalilin da sa Allah halicce shi, don ya aiki da wannan ainihin matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya aza shi kan shi. Allah ya yi halittu daban-daban, amma an faɗi halittu uku wanda su ne ala: mala'iku, mutane, aljannu. Duk kuma waɗanda suna bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai bambancin mala'iku da mutane da bambancin mala'iku da aljannu shine mala'iku ba maza ba ne, ba mata ba ne. Ba su da buƙata cewa su maza ne balle su aure mata, ba su da buƙatar cewa su mata ne balle su aure maza. Sannan ba su ci abinci, ba su sha abin sha, ba su bacci. Su bayi ne da Allah masu girma. An yi su don su yi bauta, amma ba a yi su don wuta ba ko don aljanna. Don haka tunda Allah ya tsare su ba su laifi, to kuma ba a kai su ainihin wuta. Sannan ibadar da suke yi ba ba su zaɓi ba, an halitta su da bisa ga haka Allah ya yi su. Don haka ba a kai su aljanna, sai Allah ya su don hidima da bauta zuwa gare shi. To amma ɗan adam da jinnu, Allah ya ba su zaɓi, ya yi su maza, wasu kuma mata. Sannan ya ba su hankali, kuma ya ba su zaɓi na cewa wato suna matsayin in maza ne suna buƙatar zuwa ga mata, in mata ne suna buƙatar zuwa ga maza. Sannan kuma an ba su zaɓi, suna iya yi ko su bari, ba tilas an kai musu ba. Don haka idan sun yi aikin alkhairi na biyayya ga Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ba su aljanna. Idan sun yi aikin sharri na ainihin saba wa Allah da manzon Allah, za a ba su wuta, domin an ba su zaɓi. Allah madaukin sarki ya ce: hal ata al insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira, inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya faɗi cewa ya halicci ɗan adam, an yi lokacin da ɗan adam babu shi, ba a ambato nai. Ko annabi Adam alaihi salam akwai sanda ba a yi shi ba, kuma an halitta shi ba a sami rai ba shekara 40, sannan da baya aka samu shi rai. To Allah madaukakin sarki ya ce waja'alnahu sami'an basira, mun sanya ɗan adam mai ji mai gani. To cewa ɗan adam na ji yana gani, wai ga su ne amana guda biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora muna. Sai ka ji ka gani aka maka hukunci. Idan baka ji ba, baka gani ba, baka da matsala. Duk wanda ka gani an wa wani hukunci, to ya ji ne ko ya gani. Amma baka ji ba, baka gani ba, shikenan. Daga malamai suka cewa idan an anshe ma ɗan adam abu biyu, to ya koma kamar wanda aka ɗauki alƙalami. Misali, ga ya kurma, ga ya makaho. Hanyoyin da ake iya samu a sa saƙo ya isa ga mutum, to bai da ko guda, don sai ya ji. Sai hanyoyin da ake samu mutum isa da saƙo, a isa mai da saƙo, shine ya zama to ya gani sai a gwada mai, ko kuma ya ji sai a faɗa mai. Hanya biyu ce: idanu ne su gani, ko kuma kunnuwa ne su jiya. To sai zama shi bai gani ba, bai ji ba, to ya zama kamar wanda an ka ɗauki alƙalami, duk babu ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi a shirya da shi. To amma Allah ɗauki sarki Da ya ce mutum faja'alnahu sami'an basira, cewa yana gani yana ji. To dan adam tartibin Allah yana halitta ta yi, ji ya ka fara yi kafin ya gani. Abu uku ne a jere ga mutum: ji, gani, magana. Allah ya ce wallahu khalaqakum, wallahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida. Allah shine ya halicce ku ba ku san komi ba, sannan daga baya ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, sannan ya sa muku tunani. To nan wurin sanda an kai jariri, akwai sanda bai gani amma yana ji, kuma jin da zai yi ba jin sauti ba ne da ya bambanta tsakanin abu da abu, a'a, kawai yana jin abu nauyi, kamar yadda wani abu zai zabura, ya yi wata ƙara ya zabura, wannan shi ne ɗaya kai. To ganin sai gani, akwai sanda bai gani, daga baya zai fara gani in an gaji ana mai kwalli ko abu a ga yaron tsa alama yana gani, amma lokacin buji ɗaya ka lura da shi, ga alama inuwa ta wuce, bai da tafsilat, bai gane wanga uwa ce, wanga uba ne, wanga ɗan uwa ne. A hankali a hankali, ko wani abu Allah ya kai lokacin unhwani ne, sai a same shi a can ƙwaƙwalwa ta yi. Idan ya kai ga rarrabe sauti, za a same rarrabe sauti. Idan ya kai rarrabe gani, za a same rarrabe gani, ya gane kala baki, fari, ja, bulu, algashi, ɗoruwa da sauransu. Har ya rarrabe huskoki, nan ga inna ta, nan ga baba ne, nan ga ƙane ne, nan ga yaya ne, nan ga ɗan uwansu. Daga nan ne zai fara kiwuya, don ya ɗauki hotunan da ya yarda da su ya aje. In ya ga abin abba ko bai tashi da an taɓa shi sai ɗaya jayi, to ya fara kiwuya kenan, ya fara gane mahaifiya ta, ya gane ɗan gidansu, ya gane bakon ijiya. To daga nan sai ya fara bambanta sauti. To wurin bambanta sauti ne zai fara kaiwa shi ma na ƙoƙarin ya koyi da abin da ya jiya, nan zai fara koyin magana. Amma farko yana ji lahiya lau, bai iya mayarwa. In ka ce mai tahi, za ga ya tahi. In ka ce zo, zai zo. In ka ce tashi, zai tashi. In ka ce zanna, ya zanna. In ka ce anshi, ya ansa. In ka ce kawo, ya kawo. Amma bai iya cewa haka da shi. To a hankali a hankali wata rana za ka shi ma ya ce anshi, ya ce kawo, ya ce zanna, ya fara koyi da abin da kuka faɗa mai. To nan ne aka son uwaye su kasance duk abin da za su faɗi yaro ya jiya, to alheri ne. Ya saba da alheri, ya saba da kalmomi masu kyau. Kada a yi maganganu marasa kyau ga baki gaba gare shi, don ji zai yi kuma koyi zai yi. Ga sanin bai gane bambanci tsakanin mugunyar magana da magana mai kyau. Kawai dai kawai abin da kuna faɗi shi zai koya. Da kasan ana coaching ɗin kanari, ya ji kukan wanga ya koyi da shakar shi yaro lokacin haka ke ɗabbaka ayyuka. To idan mun dibi abubuwa guda uku wayanda su ne tushen gino al'umma, za mu ga cewa su ne ciwon al'umma farko, su a ciwon al'umma yanzu, kuma su ne za mu iya magancewa mai cikin kowace matsala. Masu hikima suna cewa lokacin da maƙiya addinin musulunci suka ga cewa akwai buƙatar su yaƙi musulunci ta hannu ta makamai tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suka yi gwabza, aka gwabza tun daga Badar har zuwa fatahu Makka, ba su yi nasara ba. Halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi yaƙi wurare daban-daban, an ci Faris, an ci Rum, kahirai ba su yi nasara ba. Yahudawa to suna cikin garin Madina, aka kore su, suka koma Sham, har suka koma suka tarwace cikin duniya, ba su yi nasara ba. Sai suka ce to al-islamu la yuharab min al-kharij wa innama yuharab min ad-dakhil. To suka ce to musulunci kenan ba a yaƙi ne daga waje, ai gaba da gaba da musulmi ga kahirai can a yaƙi. Allah ya ce wa in qatalukum la yuwallukum al-adbar summa la yunsarun. In sun ce su yaƙi da ku musulmi, ga kuna haɗe gaba ɗaya musulmi, can duk kahirai tsura, Allah ya ce wallahi ba su nasara, dole su ba da baya kuma a taimako su. To ya za su yi? Sun ka ce wa innama yuharabu islam min al-kharij, min ad-dakhil. In ana so a yaƙi musulunci, to a yaƙe shi daga cikin gida. Maimakon kai amfani da makami da sojan ka kai musulmi, kai kahiri, ka yaƙi musulmi, a samu casualty cikin ka da nasu. A'a, yi amfani da wasu cikin musulmin, za su a wakilanka, za su amfani da makamai su yaƙi junansu, sai ka huta. Wannan shi a farkon musiba da aka samu ta Shi'a da Yahuda suka ƙirƙiro suka sa cikin musulunci, aka fara raba kan musulmi biyu. An ga ga Shi'atu Ali, ga sauran musulmi. Lokacin babu magana wani ahlus sunna ne kayan sannan duk musulmi babu wani ahlus sunna, duk babu bid'a. Manzo Allah ya ba al'umma ta abu guda, Shi a matsayin manzo Allah ya yi wafati kuma ga rahama Allah, sai na Abubakar ya zo ya zama khalifa, ya wuce. Umar ya zo ya zama khalifa, ya wuce. Usman ya zo ya khalifa. Daga Usman ne aka fara samun matsala, Allah ya kara musu yadda. To daga lokacin sai na Ali aka jarabta musulmi da yaƙin junansu ta hanyar ruguza haɗin kansu da kuma baraka tsakaninsu. Daga nan ne sai kasance an samu ga matsalar ta cewa wato shi musuluncin a yi ƙoƙari a raba kan mutanen su yaƙi junansu, kuma kafirai sai ku yi sana'a makamai, ku kuna sana'a makamai, su kuma suna yaƙi juna. Kaga riba biyu: in kun sai da makamai kun samu kuɗi, in sun kashe junansu sun rage muku aiki. Suka ce to wace hanya za a bi a samu wannan abubuwa, wannan nasara? Suka ce to a yi target ɗin abubuwa guda uku. Na farko, a yadda za a yi a karya ilimi, da ilimin addinin, da ilimin sana'a, da ilimin mu'amala, a ruguza shi cikin daular musulmi, su kasance jahilci ya mamaye su. To idan jahilci ya mamaye su, sai su waye gari ba su san inda su ba, ba su san inda suka hito ba, ba su san inda suke yanzu ba. Sai a waye gari ba wanda ya san kima ko matsayi ko daraja ta matsayi ne balle matsayin wani. Sannan abu na biyu, a ruguza tarbiyyar cikin gidaje. Mata su kasance ba su iya tarbiyyar ɗiyansu, don suna ganin ba wayewa ba ce, ba ci gaba ne ba ki tsaya wai ki zama aure ɗai, ki ta haihuwa, kina tarbiyya, ki tashi tsaye, komi ya kamata ki yi, ki kutsa ke ma ki zama kowa. Daga nan gidaje sun mutu. Za a samu ɗiyan da ba su da uwayensu, ba san reno ba, ba san tarbiyya ba, ba san komi ba. Ya ka a ci abinci, a tashi, a kallo, a yi wasa, kai ƙarshe. Daga na uku suka ce a yi ƙoƙari cikin waɗanda za a samu ƙarƙashin matan da ba su yi tarbiyyar ɗiyansu ba, da waɗanda jahilan da za a samu ba san duniyar lahira ba, sai a haɗa su faɗa da shugabanninsu. Sai a samu wani generation zai taso bai san darajar kowa ba duniya sai kuɗi. Shi ne dujjaliya kenan. Idan a ƙasa za a ce daga shugaban ƙasa abin da ya ƙasa, in daular musulunci ce daga sultan, sarkin musulmi, abin da ke dagaci, to za a samu wasu cikin ƙasar, yaren ƙasar, ɗiyan ƙasar, ƙabilar ƙasar, zuriyar ƙasar, addinin ƙasar, suna iya ɓacin su, suna iya la'antar su, suna iya jiwa su. To in an samu wannan, to guri ya cika. Domin idan ka hana ilimi, malaman da suka rage wanda suka karatu ga malamai da suka gabata, in suka ƙare, masu tasowa za su taso jahilai. Idan su taso jahilai, za su haihi jahilai a yaƙin jahilci, ƙasa ta mutu. Idan waɗanda matan da Allah ya sa wasu mata suka yi sacrifice ɗin rayuwarsu, suka musu tarbiyya, suka haihe su, suka rene su, in suka ƙare, waɗanda za su taso yanzu masu ganin cewa all man can do, woman can do better, ki tashi kawai ki yi komi, ki yi takara, ki yi sana'a, ki ci kasuwa, ki yi aiki, ki yi mi, kar ki zanna gida a mai da ke goya. To da sun ƙare wancan matan, waɗanda 'yan duniya in sun ka zo, yadda za su haihuwa ba san jin uwa ba, ba san tausan uwa ba, ba san tarbiyyar uwa ba, ba san renon uwa ba. Don haka ba wanda da girma gare su ko tasu. To ya ka waye gari kuma sauran malamai da dattawa da mutanen kirki masu cewa suna da shugaba a unguwarsu, akwai dagaci garinsu, akwai hakimi ƙasarsu, akwai sarki daularsu, akwai sultan. In wa'anda suka ƙare, aka cimma wani generation wanda ba ruwansu da kima kowa sai kuɗi, da sultan da emir da wani hakimi da wane ne, kowa suna iya wulaƙantawa, da shugaban ƙasa da gwamna da ciyaman da kansila da kwamishina da minista da kowa suna iya zagi, kowa suna iya wulaƙantawa. To an samu inda suka yawaita cikin al'umma, ƙasa ta mutu. Ta wace hanya za a yi a kashe ilimi? Ta hanyar wulaƙanta malamai. Kada wani mutum ya ɗauka karatu sana'a ce, da karantarwa aiki ne. Ya zan kowane matashi an sami kamar ya karanta wa rumi, an rubuta karantarwa ta hanyar rashin albashin ingantacce, rashin inganta tarbiyya, da rashin inganta rayuwar shi malaman, da wurin zaman su, da abin hawan su, da aikin su. Sai a waye gari malami mai karantarwa ga idanun duniya, matasa masu tasowa ba su ganin kima ta. Za a samu aji mai yaro 40, in za a yi tambaya me ka son ka zama, ba mai cewa yana so ya zama malami. To in an samu wannan bala'in, to za a waye gari kenan nan gaba In malaman da suka kasance suka kare, shi bai zama malami ba, wa an malami nan gaba? Shedan. Don haka ƴan uwa musulmi, wallahi wa'annan bala'o'a uku su ne attagi in aka aza muna, kuma mun fara kaiwa gare su, kuma an fara cin muna magani. Mu samu abuta fikira da tunane da hangen nesa wanda ke magance matsalar mu, wanda suka san ciwon mu, kuma mutanen mu namu, ba wasu daga waje ba. Mu zo mu gyara kanmu. Ba wata dubara wallahi. Ma ukhiza bi quwwatin la yurad illa bi quwwa, ma ukhiza bi hilatin la yurad illa bi hila, ma ukhiza bi ilmin la yurad illa bi ilmin. Duk abin da anka anshe mara ƙarhi, ba ka iya anso shi da ƙarhi. Abin da anka anshe maka ta hanyar dubara, ba ka anso shi da dubara. Abin da anka anshe maka ta hanyar ilimi, ba ka anso shi sai ta hanyar ilimi. Don haka waɗannan abubuwa guda uku, mu yi tsaye ɗiyanmu mata, mu karantar da su cewa zaman gidan miji da renon ɗiya da ɗaukar ciki da yaye da shayarwa da tarbiyya ibada ce. Idan kina tunanin baki zama minista ba, baki zama kwamishina ba, baki zama yan majalisa ba, baki zama wacece ba, to ki haihi minista, ki haihi shugaban ƙasa, ki haihi gwamna, ki haihi alƙali, ki haihi liman, ki haihi malami, ki haihi ma'aikaci, ki haihi shugaban ƙasa, ki haihi emir. To mi ɓohinki? To mu yi ƙoƙari mu cusa mu ɗiyan mu mata wannan. In ba haka ba, wallahi za a waye gari na gaba, sai a waye gari duk mace za ta yi aure, to aure za ta yi shi an na biyu bayan buƙatar ta farko, shi ta zama ko da 'yan siyasa ko ma'aikaciya ko 'yan kasuwa. Shi bala'i a ce aure shi ne sakan ta yi aure, amma ba shi ne muhimmi ba. Magana ta farko ta zama ma'aikaciyar gwamnati ko ta kamfani ko ta zama 'yan siyasa ko ta zama 'yan kasuwa, shi a farko, sannan aure. Idan aure ya ja, kasuwa ta ja, ja wallahi ba ka karba ni wallahi da kasuwanci na jarin na shi ani ta kuma jari hujja, sai aure mutu saboda kasuwanci ta. Ko kuma aikin gwamnatin ko na kamfani da take yi, ka gane cewa akwai cutarwa gare ka da ɗiyanka, ka ce wance eh da Allah abu aikin mu na so ki zo ki yi renon kamfanin na gidanmu da Allah Allah wani ɗaya ga Allah ba mu. A'a wallahi ban zan mu kowa mu ya ban da aiki sai in ci abinci in kwanta ai kashi. To ba ko ki ta yi wannan ba aka same ki, ko ba haka ba ne? Na ce o ki mutum haka nan ba aka same ki, to kina baka cikin ki aure haka nan. Wannan da an samu wannan musibar ta zo ki da aka samu yara matasan da ba mai girma garin sai kuɗi, to duk wanda tara kuɗi ta kowace hanyar tara su ya ba su kuɗi, suna iya saki musulmi tawaye, suna iya wa shehul islami tawaye, suna iya la'anta uwayensu, bal wasu ma suna kashe uwayensu. Domin tun da babu ilimi, babu tarbiyya, shaye-shaye za a yi. Duk ai control ɗin mayan wata sha ka luske ka rage yini tsawo, daga nan sai ka zama wada. Don haka mu dawo mu gano ɗin matsaloli, kuma mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mu magance su. Kowa ya sa a zuciya ta yi me zai yi yanzu wanda za a fara ibda al'an, fara tun yanzu. Matsalar mu shine analysis ya nuna cewa babu inda aka wa'azi, tafsirai, gargaɗi, nasiha a duniya gaba ɗaya a arewacin Najeriya. Ba ka rasa majalisar ilmi 50,000 a arewacin Najeriya, musamman cikin azumi. Amma abin da babu da target, ba strategy na cewa shin me muka so mu cimma bana. Muna matsala 10 masa ta ci mana kai, to mu ɗauki guda bana mu ƙare da ita, baɗi mu ɗauki guda, cikin shekara 10 mun ƙare da su. To sai mai kwasa kalmar mahaukaciya, mu ɗauko gaba ɗaya mu aje gaba ɗaya, mu tashi zero gaba ɗaya. Don haka yawan wa'azin da muke yi, da yawan nasihar da aka yi, da yawan gargaɗin da aka yi, don Allah ya dawo ya zama aiki. Mun wuce magana a takabbara ɗai a shiru, a'a, mu dawo mai aiki. Karatun nan da na yi, da wanda ka yi, da wanda na yi ma, da wanda ka yi man, don Allah a gan shi ko daga jikina wurin mu'amala ta. In mun muna da kai, gaskiya ce. In na yi mu'amala da kai, amana ce. In na hukunci da kai, adalci ne. Aƙalla mu samu wannan. In muka dawo cikin gidajenmu, a gane akwai mai tsakanin matanmu da ɗiyanmu da sauran masu zuwa makaranta, a ga wannan aikace. In aka zo wurin ko wani irin aiki, a gane eh, in ana so amana a biɗo wani, in ana son gaskiya a biɗo wani, in ana so adalci a biɗo wani. Amma Allah ya muka koma da hafizin Qur'ani, da hafizin hadisi, da hafizin fiqh, da wanda bai da ko alif, duk ɗabi'a mu guda wurin cin amana da wurin kwanci alƙawari da wurin ƙarya da wurin, wallahi ba mu da aiki, ai karatu bai wani. Don haka magana ta cewa ai karatu ba shine ba ai aiki.
Inda karatun da aka yi ba aiki da amfani mu, da yanzu boko da aka yi Najeriya ya isa mu kera jirgin sama, mai motoci da sauran abubuwa. Da batun hakan ne, to shi ma aikin addini haka yake. Kamata Allah taimake mu, ya ba mu iko ɗaukar shawarwari. Allah ba mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى. ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Kyautata imaninmu. Na biyu, mu yi ƙoƙari mu riƙe ƙa'idojin addininmu, domin rashin bin addini sau da ƙafa shine abubuwan da suke kawo muna fitintunu a cikin ƙasarmu da kuma sauran zagayenmu. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu ikon ɗabbaka addinin Musulunci a cikin wannan ƙasa tamu gaba ɗaya. Domin kuwa ya isa ya zama misali gare mu, lokacin da aka aiko Manzon sallallahu alaihi wasallam, an aiko shi a cikin mutane wayanda suke baya-baya a lokacin wajen wayewa da ci gaba da kuma ma abin da ya shahi zama wato su ne shugabanni. Don haka lokacin da kuma suka riƙa Musulunci, suka kama shi yadda ya kamata su kama shi, to sai gashi daga baya sun zama su ne shugabanni, sun zama su ne masu ƙarfi, sun zama su ne masu zaman lafiya, sun zama su ne masu kwanciyar hankali, bayan da can suna cikin tashin hankali a kowane lokaci. Don haka ina fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon riƙe wannan addini gangan, kuma ya ba mu ikon ɗabbaka duk abubuwan da ake buƙata a cikinsa. Bayan wannan kuma akwai saƙo na biyu, wato kar mu manta nan da shekara ɗaya ko kuma abin da bai kai haka ba, zaɓe yana zuwa.
Don haka ina kira ga iyayen matasa da kuma su matasan, musamman waɗanda ba su yanki abin nan ba, katin jefa ƙuri'a ba, da su yi ƙoƙari su mai da hankali su je su nemi yanka wannan kati ta ƙuri'a don kar a yi masa sake da bawa. A yi ƙoƙari a mai da hankali a je a yanki wannan katin zaɓe, domin in ba da ita ba, duk yadda kake son mutum ba ka zaɓa shi. Don haka muna roƙon don Allah matasa maza da mata waɗanda da can ba su da wannan kati, to su yi ƙoƙari su ga cewa sun je sun yanke ta. Duk wanda zai gaya muku cewa kar ku fito ku yi zaɓe, to ba masoyinku ba ne, domin da zaɓe ne da ƙuri'an nan ne kuke iya canza abin da ba ku so, da ƙuri'an nan ne kuke iya tabbatar da abin da kuke so. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya shirya da shugabanninmu. Allah Maɗaukin Sarki, mu zaɓe mai zuwa ka zaɓan muna da kanka. Allah, kada ka bar mu da zaɓin mu. Allah, kada ka bar mu da zaɓin mu. Allah, ka zaɓan muna shugabanni na ƙwarai. Allah, ka zaɓan muna masu tausan mu. Allah, ka zaɓan muna masu ƙaunar mu. Allah, ka zaɓan muna masu son jin daɗin mu. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya zaɓan muna masu kare muna addinin mu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.